Lalle yau ne na tabbata cewa rayuwata tana cikin wahala. Tunda na tabbatar za a ɗaura aurenki da wani na.
Ban aure waninka, duk da cewa ka ce ba ka so na. Bayan ka bar ni cikin soyayya da ka sa ni ciki.
Fatima, ni ne na ce ba na son ki?
Kai ka ce mu yi hankuri da juna.
Fatima, I'm sorry. Ita kanta kalmar da na faɗa, na faɗe ta ne kawai saboda irin raɗaɗin da nake ji a cikin zuciyata na rasa ki. Fatima, na tabbata rayuwata ba ta cika cikin tashin hankali idan babu ki. Ba zan taɓa rayuwa ba tare da ke ba. Ni kaɗai na san irin wahalar da nake ji, ni kaɗai na san irin azabar da nake ji na rashin ki.
Assalamu alaikum. A'a, Fatima, ina kika shige ne? Na yi ta neman ki ban ganki ba.
Aisha ta yi ta yawo da ni wurin biyanon nan, amma mun neme ki ba mu gan ki ba.
Ina Aisha?
Aisha ta je gida.
Hello? Hello? Kin gani ko? Babu caji. Yaran nan ne ina ga suka tattaba min wayan nan suka yi game da ita. Maza maza je ki nuna min caji. Maza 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 je ki. Yawwa.
Kin dai ji muryar mahaifiyata ce wannan. Muryar macen da na fi so duk duniya. Ita ce take cewa in taho da farin ciki na, wato ke kenan. Wannan shi ke tabbatar miki da cewa tun daga lokacin da na so ganin ki har rana mai kamata yau ban taɓa ji kin gundure ni ba.
Rashin ka ya sa ni cikin damuwan da nake.
Fatima, ina so ki amince min in aure ki in ƙarashe illahirin rayuwata tare da ki.
Ka bani dama in rayu da kai don Allah.
Ko yanzu a shirye nake a ɗaura mana aure da ni da ke.
Fatima, soyayya ya isa haka nan. Kin san fa babu da lokaci. Su baba, kin san mumuni kaɗai suke jira.
Bai iso ba ne?
Shi ma suke jira, gobe da safe za a ɗaura mata aure.
Mu je mu gaya musu cewa wanda kike so yake son ki ya zo kuma yana so a ɗaura muku aure tare da shi.
Daga kin har Abdu Mumini duka ba ku gagari hukunci ne ba.
To, na ji.
Zan duba in gani dukkanin abin da ya dace zan yi.
Ni baba.
Kan yi min shiru. Wai saka cikin wannan al'amari.
Ai haƙuri.